Laifin mace mai yawan cin bashi ga yawan fita ba tare da izinin mijinta ba. Da Allah malam ka yi magana dan tana jin wa'azinka. Na farko dai shi cin bashi in ba da larura ba ba ya da amfani mutum ya rinka cin bashi. Domin bashi larura ce in ba ya zama tilas ba. Ya kai matsayin a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan mutum ya mutu aka kawo shi baya yi masa sallah har sai ya tambaya hal alaihi dainun? Idan an ce eh ana bin sa bashi, sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah. Idan ko an ce ba a bin shi bashi, sannan sai ya zo ya masa. Idan ya tambaya ana bin sa bashi, ce a ba zan yi masa sallah ba, ku je ku yi masa sallah. Har sai in wani ya ce zan biya a madadin sa, sai manzo Allah ya zo a yi masa sallah. Wannan a farkon musulunci haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yi. Wato ƙarƙashin wannan sai mu fahimci cewa kenan ashe in ba tilas ba babu wani dalilin da mutum zai ta cin bashi. Sannan kuma idan mutum ya ci bashin nan bai biya fa zai biya fa a lahira. Tunda ya zamanto ka zalunci mutum dan uwanka musulmi, in ba ya ce ya yafe maka ba sai ka biya a lahira. Kuma cikin abin da za a biya shine cikin ayyukanka na lada da kai, ladanka na sallah, na azumi, na zakka, na qiyamul laili, na biyayya ga mahaifa da sauran ayyukan alkhairi, wannan ladan za a tara a baiwa mutum. Da haka lalle ya kamata idan mutum akwai basukan mutane a kai ya yi ƙoƙarin biya tun kafin rana ta zo wadda babu dinari, babu kuma mata, babu kuɗi, babu haja. Inna ma hiyal hasanatu was-sayyi'at. Manzo Allah ce abin da za a yi biyan bashi da shi a wannan rana shine alhasanatu was-sayyi'at, kyawawan ayyuka da munana. Idan kana da kyawawan ayyuka sai a ɗauka cikin ladan a biya mutanen da ka zalunce su ko kuma ka cinye bashin su baka biya ba, su kuma ba su yafe ba. Idan ko baka da kyakkyawan aiki sai a ɗauko daga cikin zunubin su su a ɗora maka. To da haka ya kamata a kiyaye. Sannan kuma na biyu, mace ba shi halatta ta fita daga gida sai inda izinin miji. In ba izinin miji to sai fa illa larura ce ta kama ta tilas. Tana cikin gida gobara ta kama, kaga ai ba ta cewa bari in jira sai miji ya zo na nemi izini, dole ta fita. Ko ana ruwa matsananci gida zai rushe, ambaliyar ruwa za ta ci gida, tun nan ba a tsaya jiran izinin miji. Ko kuma rashin lafiya mai tsanani, ko naƙuda ta kama ta za a kai ta asibiti, a rai kwakwai mutu kwakwai, kaga nan gurin za a fita da ita ko da ba da izinin miji ba. Amma in ba haka ba duk inda zaki je unguwa ko da wajen mahaifanki ne, to dole sai kin nemi izinin mijinki.